Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A ranar na yi matsanancin mamaki, Ma'azam ya kai ni asibiti. Babban abin da ya fi bani mamaki a wannan rana da likita ya gama gwaje-gwajensa ya ce wai ina da ciki. Wata runguma da Ma'azam ya min a gaban likitan har sai da kunya ta kama ni. Ma'azam ya sake ni ya zube ƙasa ya yi sujada. Ma'azam ya zube ƙasa yana taiwa Allah Maɗaukakin Sarki godiya. Shi kuwa likitan har kuɗi ya bashi saboda tsananin murna. Ni kuwa tamkar ya ɗauke ni ya kai ni cikin mota. Haka Ma'azam ya ci gaba da bani kulawa har zuwa cikin mota. Muna shiga mota Ma'azam ya sake rungume ni. Bayan Ma'azam ya sake ni nake cewa ni mamakin cikin nan nake tunda ba a yi abin da za a samu cikin sosai ba. Ma'azam ya ce min mai wannan ai daga Allah ne. Ni fa na zaci ba zan taɓa samun ɗa ba saboda ina da matsala. Gaskiya ne da malamai suke cewa ba a cire rai da samun rahamar Ubangiji. Ya ce da ni mai zan yi azumi na kwana 7, sannan zan yanka rago ranar da na kammala azumin. Zan kira walima a ci a sha domin mu nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah dai ka ba mu ‘ya mace. Na ce masa ka mai da hankalinka mai, ka dubi gabanka kai tuƙi mai kyau. Lokacin da muka kai gida kuwa hannu ya sa ya ɗauko ni daga cikin mota ya kai ni har zuwa cikin gida. Washe garin wannan rana kuwa Ma'azam ya tashi da azumi. Tarairaya kuwa a gurina kullum sai ƙara ƙaruwa take. Idan Ma'azam ya tafi aiki zai kira ni a waya kullum aƙalla kusan sau 10. Duk abin da na furta ina so idan Ma'azam ya durfafi kawo min shi har sai na ji ya fita daga raina. Ranar da Ma'azam ya kammala azuminsa na kwana 7 haka ya ringa kiran mutane yana gaya musu a waya. Abin mamaki ko kunya baya ji har su amma sai da ya kira su ya faɗa musu. Da watan azumi lokacin cikina yana wata 5 mun kai azumi na 9. A lokacin Ma'azam ya dage ba zan yi azumi ba, na ce masa zan iya tunda laulayin ya ragu ba kamar da ba, tunda ba na yin amai. A baya kuwa nakan yi amai kusan sau 10 zuwa sama da haka, har ma akwai lokacin da matsalar ta takura. Ma'azam ya kira likitan yana gaya masa cewa ko za a cire cikin saboda gaskiya shi ya ga shan wahalar tawa yayi yawa. Na saka masa kuka na ce masa sam ni ban yarda ba. Wata rana tun da la'asar Ma'azam ya kira ni a waya ya ce mana mai gashi ina jin wannan abin fa ya fara takura mini, gashi kuma kina azumi ga kuma kina da ciki, domin al'amarin ma ni har ya fara matsa mani. Na ce masa tabɗi fa, to yaya za mu kenan? Ba cikin ba ne abin ji, azumin shine abin ji. Ma'azam ya ce da ni to shikenan, ba zan dawo gida da wuri ba sai kusa da shan ruwa. Kin ga kenan yau baki da wanda zai taya ki aiki. Ki yi abin da za ki iya, idan ma ba za ki iya ba, ki ajiye zan taho mana da shi. Na ce masa kar ka damu, ai zan iya, na ma kusa kammalawa. Ma'azam ya ce da ni dole ne fa sai mun nemi mai aiki. Tuntuni abin da nake ta gaya miki kenan amma kin ƙi. Na ce da shi ka yi haƙuri sai Allah ya sauke ni lafiya. Ya ce kullum abin da kike ta faɗa kenan. Allah dai ya sauke ki lafiya. Na ce amin. Ma'azam ya shigo gida saura 'yan mintuna a sha ruwa, ina kallonsa na san a matsayi ke matuƙa. Ana kiran sallah ko ruwa ba mu tsaya sha ba sai da muka samu natsuwa. Bayan mun kammala kenan shi kuma zazzaɓi ya lulluɓe shi. Ai kuwa ban bari abin ya nisa ba, na sauri na ɗauke shi na saka shi a mota. Gidan likitan muka dosa wanda yake ba shi da nisa da asibitin. Ko fitowa daga mota Ma'azzam bai ba, likitan ya zo masa allura a cikin mota. Muka juyo muka dawo gida, muna zuwa ya shiga bacci. Sai a lokacin ne na samu na yi wanka sannan na zauna na sha ruwa.
Ma'azam bai farka ba har ni ma na zo na kwanta a kusa da shi. Ina ta tunanin wannan al'amari namu. Yau shekara 1.5 kenan da yin aurenmu, amma sau uku muka yi ma'amalar kwanciyar aure. Kenan ya kasance sai duk bayan wata 6 za mu rinƙa samun ma'amalantar juna da shi, kuma bayan haka ko da yaushe idan abin ya taso masa to sai ya yi wannan mugun zazzaɓin. Ni ba don zazzaɓin ba ma zan iya cewa na haƙura kuma ya daina siyan wannan maganin, zan iya zaunawa a haka. Ga kuma maganin na da masifar tsadar tsiya. Allah kai mana maganin abin da ba za mu iya ba, a fili na furta wannan kalma. Bacci ya soma ɗauka na, na ji Ma'azam yana tashi na. Ya riga ya farka daga bacci, to amma kuma jikinsa babu ƙarfi. Dama haka yake yi masa. Ya ce da ni gashi ina jin yunwa, gashi ban yi sallah ba, gashi kuma ban yi wanka ba. Na ce masa ka fara cin abincin tukunna. Ma'azam ya ce mani a'a, bari na fara yin wanka. A lokacin 12n dare na jona masa ruwan zafi. Bayan ya yi wanka sannan ya fito ya ce da ni bari ya fara yin sallah kafin ya ci abinci. Cikina wata 7 Amma ta ce in dawo gida tunda mu kaɗai ne. Hankalin Ma'azam ya matuƙar tashi sosai, ya ce bari ya je ya bata haƙuri. Bayan Ma'azam ya je ya sami Amma ya bata haƙuri, Amma ta ce dama ita ba matsawa ta yi ba saboda ta ga mun kasance mu kaɗai ne. Amma ta ce babu damuwa, shikenan, Allah dai ya raba lafiya. Cikin satin Ma'azam ya saya min gado da kujeru, dama kuma kayan fitar suna tuni an gama ɗinkawa. Maman Samson ce ta haɗa ni da tela. Cikina ya shiga wata 9, kullum muna sa ran haihuwa. Duk da cewa hoto ya nuna mana ɗa namiji ne, amma har kullum Ma'azam yana ta faman addu'a Allah ya bashi ‘ya mace saboda ya sa sunan mahaifiyarsa. Har ni ma na shiga taya shi da addu'ar. Wata rana da daddare muna zaune muna kallon labarai kusan kimanin ƙarfe 9 na dare. Na ce da Ma'azam ka san me? Ya ce mana a'a. Na ce ina buƙatar idan na haihu in Allah ya sauke ni lafiya in koma makaranta. Ma'azam ya tambaye ni wace makaranta, na ce masa koma wacce ce, koma dai FCE ce. Ma'azam ya ce da ni to shikenan, babu komai, zaki koma tunda kina so, amma fa ki sani babu aiki. Na ce masa na yarda, ni dama zaman ne ya ishe ni haka, gwara a ce mutum yana zuwa makarantar. Daga nan ne sai Ma'azam ya sanya hannun shi ya so mai mani cakulkuli, ina dariya ina ce masa wallahi ka bari, zan yi maka fitsari a zaune. Ana cikin haka ne sai na ji tamkar an mintsine ni. Na ce masa wayyo Allah cikina, wayyo marata. Abu kamar wasa abin ya ci gaba, sai na fara kuka, na ce da shi Ma'azam ka kai ni asibiti, ina ganin haihuwa ce. Ko kafin mu ƙarasa asibiti sai na ji bayana ya ɗauka, ko ina na jikina ya soma ciwo. Muna zuwa asibiti aka duba aka ce masa haihuwa ce. Da haka Ma'azam ya koma gida domin ya ɗebo kayan haihuwa. Na gaya masa cewa idan ya zo ya sanar da maman Samson. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci sai ga su sun zo tare. A ranar da zan haihu, a wannan rana na ƙara ƙaunar uwar da ta haife ni, domin kuwa na san ta sha wuya. Haihuwa tana da matsananciyar wahalar da ba za ta misaltu ba, jinjina ga uwa mahaifiya ko a ina take. Na santalo ɗana namiji kyakkyawa sak mahaifinsa. Tun a lokacin ya ce da ni in yi masa huɗuba a asibitin, in sa masa sunan da nake so. Na ce da shi a'a, ka yi masa huɗuba, ni zan zaɓi sunan da za a sa masa. Ma'azam ya amince da haka, ya ce kuma in zaɓi sunan da nake so. Na ce masa ya sa masa Ibrahim Khalil. A lokacin Ma'azam ya dube ni tare da faɗin, ni kika yi wa takwara kenan. Na ce da shi, babu sunan da ya kai sunanka daɗi a duniya, in dai a gurina ne. A wannan lokaci ne Ma'azam ya sumbace ni tare da faɗin na gode mai. Ina matuƙar godiya, Allah ya ƙara mana ƙaunar juna. Na yi murmushi na ce masa amin. Tun washe gari Ma'azam ya dire mana komai, hatta ragunan suna guda biyu ya siya. Inna Lara ce ta zo ta zauna da ni har zuwa ranar suna. Ana yi gobe suna su Salma suka duro kamar daga sama, Halima kuwa dama kusan kullum tana gidanmu. Ranar suna na ga jama'a 'yan Zaria har ma da waɗanda ban zata ba, domin kuwa har da ƙawayena wanda muka yi makaranta tare da su. Mun sha hotuna har ma da faifan bidiyo.
Washe gari aka soya nama, Inna Larai ta koma gida da yamma, Ma'azam ya mata 19 ta arziki, ni ma na mata abin alkhairi. Daga cikin albarkar sunan da na samu, domin kuwa har 'yan gurin aikinsu Ma'azam sun yi mani abin alkhairi. Washe garin ranar da Ma'azam zai kai ni Zaria, kuka na ta masa. Ma'azam yana ta rarrashina yana faɗin, ki haƙuri, zan riƙa zuwa duk sati. Na ce da shi, to idan abin da kake ji ya taso maka fa? Ma'azam ya ce da ni, wataƙila har ki dawo. Na ce masa a'a, ina lissafi, kamar duk bayan wata 6 ne abin yake faruwa. Abin ya faru tun cikina yana da wata 5, kaga yanzu kusan wata 5 ɗin kenan. Ma'azam ya ce da ni, to ko ya taso aiki na jego? Na ce da shi a'a, ni dai kawai idan ka ji ya taso maka ka zo Zaria, za mu san yadda za a yi. Ma'azam ya kai ni Zaria, muka rabu cikin kewar juna ni da shi. Duk ranar Juma'a ko Asabar Ma'azam yake zuwa Zaria. Idan Ma'azam ya je, sallah ce kaɗai take fito da shi daga ɗakinmu, ko kuma idan zai je ya kwanta a ɗakin da muke. Wuni muke da Ma'azam cir muna fira a cikin ɗaki. Na yi 40 na zira ido in ga ko za a mai da ni su amma shiru, ba su ce da ni komai ba. Ranar da na cika kwana 50 muna tsakar gida muna fira ni da Amma. Nake cewa Amma, ni gaskiya da a ce Ma'azam zai bar ni da na je Kano yawon 40 gidan Salma. Amma ta ce da ni, to sai ki tambaye shi. Muna cikin haka kawai sai na ji sallamarsa. Da sauri na dube shi tare da faɗin, la gashi nan ma. Lafiya ka zo haka yau ko waya babu? Ma'azam ya ce da ni wasu takardu ne na manta na zo zan ɗiba, da kuma ban ga takardun ba. Ya tambayi Maryam, ko kin san inda kika aje min waɗannan takardun? Maryam tana jin haka ta fahimta kuma ta dubi yanayin da yake ciki. Tun daga wannan lokaci ne Maryam ta gane halin da Ma'azam yake ciki, don haka sai na ɗauki mayafi na yafa tare da faɗin, bari dai mu je in taya ka mu duba, amma na manta inda na sa su. Amma ta kalle mu kawai bata ce mana komai ba. Duk da ina tunanin Amma ta hasaso wani abu a cikin maganar da muke yi, amma ban tsaya ba, cikin motarsa kawai na nufa, muka wuce zuwa gidanmu. Ko da zuwa na ajiye Khalil a falo muka shige ciki. Kimanin awa 2 muka kwashe sannan na fito na ɗauki Khalil wanda ya fara kuka. Daga nan ne kuma sai muka shiga fargabar zazzaɓi domin kuwa har ya soma. Na tambaye shi, to yanzu ya zami kenan? Ya ce da ni kira likitan ki gaya masa ya rubuto miki sunan allurar, in ya so sai ki je gurin wannan mai kemis ɗin na ƙofar gidanmu. Idan yana da ita ya zo ya yi mani. Wayarsa na ɗauka na kira likitansa, nan take ya turo min sunan allurar a cikin saƙo. Na je gurin mai kemis ɗin ya ce da ni ba shi da ita. Gida na koma don kada Amma ta ji shiru, na ce mata Ma'azam ba shi da lafiya, zazzaɓi ne ya rufe shi. Na nuna mata allurar na ce dama a can ma yana yi. Likitansa ne ya turo da wannan allurar ya ce a siya a yi masa, kuma na je wajen mai kemis ɗin da yake ƙofar gida babu. Amma ta ce to tunda allurar a rubuce take a takarda in kawo Faruku ya je dubo, ni in koma gurinsa. Idan Faruk ɗin ya siyo sai ya zo da mai kemis ɗin ya yi masa allurar. Lokacin da na koma gida gadonmu har rawa yake yi saboda tsabar rawar sanyi da Ma'azam yake yi. Lokacin da Faruku ya zo ya ga abin da yake faruwa shi ma ya tsorata matuƙa da gaske. Faruku ne ya koma ya gaya wa Amma sai ga ta ita ma ta zo. A daidai lokacin da Amma ta zo Ma'azam ya samu bacci. Amma ta ce da ni to sai in kwana a gurinsa, washe gari kuwa za ta haɗa mani kayana mu wuce, na ce mata to. Cikin dare Ma'azam ya wartsake garau kamar bai yi zazzaɓi ba, ɗanmu yana tsakiya muka sha hirarmu. Washe gari da safe da muka je za mu kwashi kayanmu, Amma ta sha mamaki yadda ta gan shi kamar bai rashin lafiya ba. Faruku ne yake ƙara bawa Amma labari cewa, Amma ai sai kin gama yadda yake yi. Amma ta dubi Ma'azam ta ce masa ko dai aljanu ne ke damunka. Ma'azam ya ce mata a'a, zazzaɓi ne kawai mai zafi. Amma ta ce to Allah ya kyauta, Allah ya ƙara lafiya. Gashi za ka koma ba mu haɗa gara ba. Ma'azam ya ce kada ku damu, muna da kayan abinci. Ko bayan tahowarta ma sai da na sai wasu. Haka muka koma gida. Cikin wannan sati Ma'azam ya karɓo min fom ɗin FCE.
Ko kafin watan ya ƙare, Ma'azam ya kammala komai har na fara zuwa makaranta. A lokacin ne na ɗauki wata yarinya 'yar aiki domin ta taya na reno. Ma'azam ya bar min motarsa, idan na kai shi gurin aiki in na dawo da safe sai ni kuma in tafi makaranta. Ina tafiya ne tare da Libabatu, ita ce take taya ni renon Khalil. A unguwar su Halima aka samo min ita. Tabbas duk bayan wata 6 muke samun biyan buƙata, domin kuwa saura 'yan kwanaki Khalil ya cika wata 7, sannan muka sake. Ban damu ba ko kaɗan domin Hausawa suna cewa sa rai da cin abinci shi ke kawo jin yunwa. Damuwa ta ɗaya ciwon da yake yi bayan ya gama. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, har na yaye Khalil. A lokacin ne aka yi wa Ma'azam ƙarin girma aka mayar da shi Abuja. Ma'azam sai bayan sati yake zuwa. A lokacin ‘yan mata suka yi wa Ma'azam ca domin ya ƙara kyau kuma kuɗi sun fara samuwa. Ma'azam ya bar min motar shi ya sai wata. A lokacin ni kaina idan har na kalli Ma'azam ƙara burge ne yake yi. Tabbas kuɗi sun fara zama a gurin Ma'azam, da ka kalle shi ka ga ɗan hutu. Duk yarinyar da ta kira Ma'azam ko kuma ta turo masa saƙo, idan Ma'azam ya zo sai ya nuna mini. Idan ya nuna mini sai in ce masa to ka aure su mana. Ma'azam sai ya ce min, ai ni naki ne keke kaɗai tak Maryam. A wannan shekarar ne Ma'azam ya sami tafiya aikin hajji, ya ce min daga can zai wuce ya ga likitansa domin ya bashi takarda. Ƙararrawar wayar ta ce ta katse ta daga rubutun da take yi. A fili Maryam ta ce wane ne wannan kuma? Bata tashi daga kan littafin ba kuma bata ci gaba da yin rubutun ba. A wannan lokacin har wayar ta yanke, Maryam bata ɗaga ba kuma bata tashi ba. Sai ɗaya ƙaramar wayar tata ta fara ruri. Wannan karan rurin da ke fita daga cikin wayar ruri ne na musamman wanda ta saita shi akan kiran sunan Ma'azam. Cikin hanzari Maryam ta miƙe domin ta manta da alwashin da ta ci, cewa ko da ya kira ta ba za ta ɗaga ba. Maryam ta riga ta gama yanke shawara kan cewa za ta koma gidan Ma'azam su ci gaba da zamansu a haka, a maimakon ta auri Maina. Amma duk da haka Maryam sai ta yunƙurin ta ja aji, ciki-ciki ta amsa sallamar da Ma'azam ya yi mata. Wannan dalili ne ya jawo Ma'azam ya so mai mata magana a sanyaye, ya ce mata, dama na kira ki ne in yi miki sallama, gobe zan tafi Egypt. Ina miki fatan ki yi biki lafiya kuma za ki ga gudunmawata a akawun ɗinki. Na barki lafiya. Ma'azam ya kashe wayarsa bai saurari kiran da Maryam take masa ba. Ma'azam, Ma'azam, tsaya ka ji abin da nake so in gaya maka. Ma'azam bai saurare ta ba, tuni ya daɗe da kashe wayarsa. Maryam ta faɗa kan gado tana faɗin na shiga uku. Marubuciyarku Halima Abdullahi Kemashi ta ce nan zan dakata a littafi na uku, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin kashi na huɗu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Domin ma sai mun sake haɗuwa da ku a cikin littafi na huɗun domin jin wannan turka-turka. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.